أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Muna ƙara miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci, wadda a yau muna 29 ne ko ga watan Safar, shekara ta 1446 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda ya daidai da 1 ko 31, au 2 ga watan 9, shekara ta 2024 miladiya. A yau za mu yi karatu akan babin da yake magana akan man ata al'ulama'u wal umara'u fi taharimi ma ahallallahu aw tahalili ma harramahu faqad ittakhadhahum arbaban min dunillah. Babi ne da zai magana akan cewa duk wanda ya yi wa malamai ko shugabanni biyayya cikin abin da Allah madaukakin sarki ya haramta, ko kuma suka halatta abin da Allah ya haramta, suka halatta abin da Allah ya haramta, Allah ne ya halatta abin sai suka haramta shi, ko kuma ya haramta suka halatta. To duk wanda ya yi wa malamai da shugabanni irin wannan biyayyar, malaman suka ce faqad ittakhadhahum arbaban min dunillah. Ba ma malamai ne suka faɗa ba, annabi ne da kansa ya faɗa, ce sun ɗauki malamai a matsayin su ne ababen bauta, sun ajiye Allah subhanahu wa ta'ala. Liƙaulillahi subhanahu wa ta'ala, ko kuma ce wa ƙauli bin Abbas radiyallahu anhu. A ƙarƙashin wannan Abdullahi ɗan Abbas ya yi wata magana, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, yushiku an tunazzala alaikum hijaratan minas sama'i. Ataqulu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa taquluna qala Abu Bakrin wa Umarun. Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, shi ne ya kawo maganar annabi dangane da aikin hajji da umara. Sai su kuma sauran sahabbai suka ce, ai sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar su ba sa ganin cewa a yi abin da ake ce masa tamattu'i a umara a hige da hajji, sai dai kawai a yi ƙwaya ɗaya. Su ba za a yi tamattu'i ba. Shi kuma annabi ya ce a yi tamattu'i, su kuma suna cewa a yi ifradi. Wannan magana ce wata ta shiga babin aikin hajji. Heran da aka zo za ku san menene tamattu'i, menene ifradi din. To shine sai sahabbai suke gaya wa Abdullahi dan Abbas, to ai kuma su da Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar ba sa ganin cancantuwar yin tamattu'i, sai dai a yi guda ɗaya kawai. In ka iyo haramar umara ba za ka sauke haraminka ba har sai ka gama aikin hajji. Shi kuma annabi ya ce in ka gama umara za ka iya ɗan sauke haraminka, sannan kuma ka sake niyyar aikin hajji. To sai Abdullahi ɗan Abbas yake cewa, yaya ina ce muku annabi ya ce, ku kuma ku zo kuna cewa Abubakar ya ce ko Umar ya ce? Shine yake cewa yushaku an tunazzala alaikum hijaratan minas sama'i. Lalle saura kaɗan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muku ruwan duwatsu daga sama saboda laifin saba masa da kuka yi. Wa qaulillahi ta'ala, sai kuma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn Maryam wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun. Wato su Yahudawa sun ɗauki malamansu da masu bautar cikinsu a matsayin su ne allolinsu, masu cewa ku yi, masu cewa su bari.
Suka bar Allah. Su kuma Nasara suka ɗauki Annabi Isa ɗan Maryam a matsayin shi ne Allahnsu. Allah ya ce musu, wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida. Babu wani umarni da aka yi musu su Yahudawa da Nasaran sai dai su bauta wa Allah shi kaɗai. La ilaha illahu, wadda yake ba shi da abokin tarayya, subhanahu amma yushrikun. Tsarki ya tabbata gare shi akan yi masa shirka da suke yi. So saboda haka a nan idan malamai suka yi magana ko kuma suka samu saɓani, abin da ake buƙata su yi, su yi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ko kuma ɗaliban ilimi suka samu saɓani, ana so su yi abin da Allah ya ce. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulul amri minkum. Masu imani, ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa manzon Allah biyayya, sannan kuma ku yi wa ulul amri minkum, malamai da shugabanni. Sai Allah ya ce, fa in tanazatun fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. In kuka yi saɓani, kuka yi musu a wani abu wanda yake na addini ne, to babban abin da za ku yi shine ku mai da wannan abin zuwa ga Allah da manzo, ma'ana a mai da shi cikin Alƙur'ani. In ba a samu a Ƙur'ani ba, sai a mai da shi cikin hadisi. Allah ya ce, zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wannan shine yafi alkhairi kuma ya fi kyakkyawan tawili. Shine a ƙarƙashin wannan Imamu Shafi'i ya ce malamai sun yi bayani cewa kuma sun haɗa akan maganar cewa a manista banat lahu sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lam yakun lahu an yada'aha liqawli ahadin. Duk wanda hukunci ya zo ya same shi, ma'ana ya tabbatar da tabbatuwar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hukunci, to bai cancanta ba a gare shi ya ajiye wannan sunnar ya ɗauki wata magana ta wani malami ko ta wani mutum daban. Kada ya haka. Imamu Ahmad, ko kuma in ce Imamu Malik bin Anas, ya ce, ma minna illa raddun wa mardudun alaihi. Babu wani mutumi daga cikinmu duk girman malintarsa face yana yin raddi kuma ana masa raddi. In yi magana da ba daidai ba, za a mayar masa a ce ba haka ba ne. In wani ya yi, shi ma zai ce ba haka ba ne ba. Sai Imam Malik ya ce, illa sahibu hazal kabari, ma'abocin wannan kabari ne kadai ba a masa raddi, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi Annabi idan yayi magana, maganarsa ba a cewa ba haka ba ne ba. Duk maganan Annabi daidai ce, domin la yantiqu anil hawa, baya zance na son zuciya. Imam Ahmad, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, ina mamakin mutanen da suka san isnadi, suka san hadisi, suka san maganganun Annabi kuma suka tabbatar da ingancinsu, amma suke ajiyewa maganar Annabi su ɗauki maganar Safiyanu Sauri, wani babban malami ne. Ya faɗi magana, Annabi ya faɗi magana, sai shi ma ya faɗi wata maganar. Sai shi Imam Ahmad yake cewa, ai ina mamaki yadda kuka san hadisan Annabi, ku zo ku ajiye maganar Annabi ku ɗau maganar Safiyanu Sauri. Sai ya kawo ayar Allah, ya ce, to Allah madaukakin sarki ya ce, falyahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi. Ana gargaɗa duk wanda suke saba wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suke biye wa san zuciyar malamai ko shugabanni. Allah ya ce to abin da zai faru da su, an tusibahum fitnatun, ko dai wata fitina ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko kuma azaba mai radadi ta same su. Fitina da za ta same su, malamai suka ce ko dai su fada cikin shirka dumu-dumu, ko kuma su fada cikin harkar kafirci kiri-kiri suna ji suna gani, ko kuma wata azaba tun a nan duniya ta same su saboda abin da suka aikata na saɓawa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. To shine a ƙarƙashin wannan sai aka kawo wata aya da take cikin Suratul Nisa'i, wacce Allah madaukakin sarki ya ce, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Allah ya ce, na rantse da Ubangijinka, mutane ba za su taɓa zama masu cikakken imani ba har sai sun hukuntar da Annabi a cikin al'amuransu, cikin abin da ya faru a gare su. Sun la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Sannan idan ka yanke musu hukunci akan abu ba tare da sun ji wani ɗar a zuciyarsu ba.
Wa yusallimu taslima, sannan kuma su sallama maganar sallamawa cikin aminci. To wannan yi ma wata doguwar magana ce da ta faru tsakanin wani wanda yake dan uwa ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani sahabi dangane da harkar ban ruwa na gona, wadda su abin nan ne da su, base ne da su, ma'ana dam ne da su, wadda idan aka zo ana shirya gonakan a layi layi ne, daga gonar wannan zuwa ta wannan. To duk wanda gonarsa tafi kusa da kogi shi zai fara yi wa gonarsa bayi, sannan kuma in ya gama tasa sai ya rufe, sai ruwa ya zarce gonar ɗan uwansa. To shi wancan ɗin sai ya ce da ɗan uwan Annabi ɗin ba zai fara bayin gonarsa ba, sai dai ya tsallake gonarsa, in ya tasa shi sai ya zo ya yi. Shine aka je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce a'a, ai wanda gonarsa take a farko shi zai fara yi. To she wannan mutumin ya ji haushi cewa ya za a yi ya Rasulullah, idan wannan kana ganin dan uwanka ne shi ne ka bar shi zai fara yi, ni kuma a ƙyale ni a nuna min yan garanci. To shine Allah ya ce to mutane ba su taɓa yin imani ba cikin al'amarinsu he sun hukuntar da Annabi ya yi musu hukunci, sun yarda da hukuncinsa ba tare da kuma sun ji wani ɗarba a cikin hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanke musu. Saboda haka kuma malaman fiqihu irin su Imamu Malik, irin su Imamu Shafi'i, duk sun kawo maganganu suka ce duk lokacin da aka samu magana wacce ta yi daidai da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, su kuma tasu ba ta yi daidai da wannan magana ta Annabi ba, suka ce a ajiye maganar su a ɗauki ta Annabi. Imam Malik ma ya faɗi wannan magana. Saboda haka duk wanda ya ɗauki maganar malaminsa wacce maganar ba ta daidai da ta Annabi ba, ko maganar shugabansa wacce ta saɓa wa Allah da Annabi, to haƙiƙa ya zame akan hanya. Shine abin da ya faru a gare shi, shine zaigu da Allah ce falan ma zagu azagallahu qulubahum wallahu la yahdi al fasiqina. Duk lokacin da suka zame, sai Allah ya ƙara zamar da zukatansu, sai kaga sun waye gari sun zama fasikai. Shi kuma Allah baya wato shiryar da mutane waɗanda suke fasikai ne. Na'am. To hadisi na ƙarshe wanda yake a cikin wannan babi da yake yin gargaɗi akan ka ajiye maganar malaminka ko wani shugabanka, ka ɗauki maganar Annabi. In ko ba haka ba, idan ka ɗau maganar malaminka ka bar ta Annabi, to tamkar ka bauta wa malaminka, ka ƙi bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Shine Adi bin Hatim ya ce annahu sami'a annabiyya sallallahu alaihi wa sallam ya qara'a hadhihi al-aya, ya ji Annabi yana karanta wannan aya yake cewa ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Yahudawa sun ɗauki malamansu da masu bautar cikinsu a matsayin allolinsu, sun ajiye Allah maɗaukakin sarki. Wal Masiha ibn Maryam, Nasara kuma sun ɗauki Annabi Isa ɗan Maryam a matsayin shine Allahnsu. Wa ma umiru illa liyabudu ilahan wahida, ba a yi musu umarni na komai ba illa su bauta Allah shi kadai. La ilaha illahu subhanahu amma yushrikun. Tsarki ya tabbata gare shi kadai yake, bashi da abokin tarayya, ya tsarkaka akan ai masa shirka. To sai shi Adi ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba Yahude ne, sai ya ce ya Rasulallah, inna lasna na'buduhum, mu ba mu kasance muna bauta wa malamanmu ba. Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaysa yuharrimuna ma ahallallahu fatuharrimunahu? Ya ce ba sa haramta muku abin da Allah ya haramta, ya halatta. Allah ya halatta abin amma sai su ce kar ku yi, kuma ku ki. Ana haka? Ya ce eh. Ya ce wa yuhilluna ma harrama Allahu fa yuhillunahu, sannan kuma suna halatta muku abin da Allah ya haramta kuma ku ɗauka ku yi. Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce to fatilka ibadatuhum, wannan ita ce bautar tasu. Yanzu a cikin wannan zamanin da muke ciki, a kowanne gari akwai malamai waɗanda suke kanikawa ne na aure. Idan aka yi saki uku, Allah ya haramta komai ko bai haramta ba? Ya haramta. To amma sai a samu a kowanne gari yanzu akwai waɗansu malamai suna nan wai kanikawa ne. An yi saki uku kawai sai su zo su a ba su goro su gyara, kuma mutane sai su ɗauki magana su riƙe ta Allah, su bar ta Allah. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce fa in tsallaqaha fala tahillahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. In dai ka sake matar ka saki uku, to ba za ka sake aurarta ba kuma ya ta je ta auri wani ya sake ta. To amma su su kanikanci su gyara, kuma mutane sai su ɗau maganar su. To wannan malaman sun zama su ne ababen bauta kenan. Ko kuma wani Wani boka ya baka umarni ko ya baki umarni a matsayinki na mace ko a matsayinka na namiji, ya ce ka yanka kaza ba tare da ka ambaci Allah ba. Allah ya ce in za a yanka ambaci Allah, shi kuma ya hana ka. Ko kuma ya yanka bai ambaci Allah ba, to duk abin da aka yanka in dai ba a ambaci Allah ba, to Allah ya ce kada a ci wannan abin. Shi kuma sai kaga ya zo ya karɓa yana ci. Kaga kenan ya halatta abin da Allah ya haramta kenan. To duk wanda ya maka irin wannan aikin kuma ka biye masa, to tamkar ka masa bauta kenan, ka aje Allah madaukakin sarki. Saboda haka in kuma mutum ya mutu a irin wannan halin, to hakika tabbas sai Allah subhanahu wata'ala ya ƙona shi. In ma bai tuba ba, zai iya dawwama ne a cikin wuta har abadan abada. Saboda haka ba a yi wa malami biyayya akan abin da ka san ya saba wa Allah. In dai ka san sabo ne, to kawai da kai masa biyayya a wannan abin gwara ma ya yanka ka. Ba a yi wa shugaba biyayya in dai ka san sabo ne wannan abin, da kai wannan gwara ya bindige ka, ya harbe ka. Gwara ka mutu da imaninka da ka zauna da shirka. Karfe nawa yanzu? 6:30 ta yawa, sauran mu minti bai fi 3 ba kacal. To saboda haka a cikin wannan karatu akwai fa'idodi da masail da malam ya kawo. Yace na farko dai, al'ula tafsir ayatin nur, an fassara ayatin suratul nur, falyahzar allazina yukhalifuna. Sannan kuma an yi tafsirin suratul bara'a, wacce tace ittakazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban. Na uku, an yi faɗakarwa akan mecece ibada wacce shi wannan Adi ya inkaranta daga annabi. Shi a zatansa cewa idan malamai suka yi umarnin da ya saba wa Allah aka yi musu biyayya ba bauta bace ba. To annabi ya tabbatar da cewa in dai malaminka ya yi maka umarnin da ya saba wa na Allah ka bi umarninsa, to tamkar ka masa bauta ne. Saboda haka ka biye wa zuciyarka kenan. Sannan Abdullahi dan Abbas ya masala Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar a matsayin cewa in dai ana maganar annabi, to fa maganar su ba komai bace ba, kuma haka abin yake. Sannan mun ji abin da Imamu Ahmad ya faɗa dangane da magana akan babban malami Safiyanu Sauri. Ya ce shi ma in dai aka ce annabi ya faɗi magana, to wani malami ba zai yiwu ya zo ya faɗi magana a ɗauta sa a batta annabi ba. To saboda haka kaga kenan tunda aka kai daga ƙololuwa duk duniya, daga annabi sallallahu alaihi wasallam sai sayyidina Abubakar sai Sayyidina Umar. Amma an ce idan suka yi magana kuma annabi ya yi wata magana saɓanin tasu, to a ajiye tasin a ɗauki ta annabi. In ka to sama saman nan a tabi'ai, babu irin su Imamu Malik. Su da kansu masu mazhabobin nan da ake bauta Allah akan abin da suka rubuta, sun yi magana a cikin littattafan, sun ce duk lokacin da suka zo su da wani hadisi ko wani hukunci a cikin littattafansu, sai kuma kuna cikin karatu sai kuka ga hadisi na annabi sallallahu alaihi wasallam da ya bayyana cewa waccan maganar tasu kuskure ce ko ya yi magana sabanin tasu, suka ce a jefar da tasun. Imamu Shafi'i ma ta ka jefar da tasa bayan gida, ka jefa ta bola kenan, ka ɗauko ta annabi ka riƙe. Saboda haka a shari'a in dai za a bautawa Allah, to in dai aka tsallake maganar Allah ko kuma in dai ba a samu a Ƙur'ani ba, to kai tsaye hadisi za a je a tuntuɓa a ji maganar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ita za a yi aiki da ita take yanke kenan. Ko da wani ne ya kawo magana ta saba da ta annabi, kuka auna ma'auni kuka ga wannan maganar ta saba da maganar annabi, to a ajiye maganar wancan a ɗauki ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce soyayya ta gaskiya, san annabi na gaske, yin amfani da maganarsa da ayyukansa, ka kwatanta yadda yake kwatanta rayuwarsa da iyalansa da kuma harkar bautarsa da yake wa Allah madaukakin sarki, shine san annabi na gaskiya. Amma in ka zo kana yi wa annabi san raƙumin yara, kana ta cewa kana san annabi, amma annabi ya yi gabar kai kayi yamma, to akwai matsala. Saboda haka muna fatan Allah madaukakin sarki ya datar da mu abinda muka faɗa na daidai. Allah subhanahu wa ta'ala.